Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba daga inda muka tsaya kafin zuwa hutun rabin lokaci, wanda muna bayani akan abubuwa guda biyar da aka ambata Alkur'ani ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suna ƙarƙashin abin da ake cewa ilmul ghaib, wato ilimin abin da ya ɓuyanwa dukkan halittu, wanda ba wanda ya san su. Kulla ya'lamu man fi samawati wal ardi illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'athun. Inna Allah indahu ilmu sa'a, wato Allah shi kadai ya san lokacin da za a yi alƙiyama. Wa yunazzilu al-ghaith, shi kadai ke saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa da yadda zai rayu har zuwa mutuwarsa, da gurin da zai zauna, da inda zai yi aiki, da irin abin da zai samu har mutuwa. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan, rai bata san abin da za ta samu gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bata san a wani guri za ta mutu ba. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da Allah shi kaɗai ne yake da sanin yaushe za su faru, kuma yaya za su faru, kuma ina za su faru. Saboda haka wannan shine wato tambayar da wato baiwar Allah, la'alla idan mun fahimce ta, ta yi akan wannan matsala wadda ta yi muka yi bayani akan ta kenan. Akwai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, ina yini?
Lafiya, Malam Nasir ne?
Malam Bashir.
Bashir, afwan, Bashir daga nan Sudan ko?
A insha Allah.
Kaifa haluka?
Ni'mal hal wallahi malam, la'annakum tayyibin.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya baraka fikum, barakallah fi.
Masha Allah. Menene bayaninka ko tambaya, Malam Bashir?
Ina da tambaya malam. To mutum ne adda mata ya yi mata saki uku.
Na'am.
To bayan ya yi mata saki uku, sai ya kuma akwai wani ya yi mai ta'awili, ya ce bayan saki uku ma akwai mayarwa.
To.
Sai ya maida mishi.
To.
Bayan ya maida mishi, ya koma nan can Sadiq yana da da uku tare da ita gabdan wannan sakin ya samu.
Na'am.
Kuma bayan an yi wanga komin, mutumin ya yi mai ta'awili, ya maida mai ta, ya tani ya koma ya haifi ɗa biyu tare da ita.
Na'am.
Kuma mutum ne mai dukiya, sai ya mutu.
Na'am.
To da ya mutu, to sai an ga nan wajen rabon gadon, wa'in wasu su ce suna da gado, wasu su ce ba su da gado. To shi ne muka so mu ji matsala, har suna da gado? Na'am.
Da za ku ji bayanin insha Allah ta'ala.
Aiwa.
Na'am. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na wane ne akan layi?
Malam Lawali daga Libya.
To, kuna lafiya?
Lafiya lau.
Me tambayar ka?
Tambaya ta shine kamar wajen aure na zaura, mu muna wani ƙauye ne a Nijar, to ana irin wani abu a wurin aure an.
Ban ji ba, ka auri bazawara ko auren bazawara ka ce mene?
Kamar auren bazawara an aka taho.
Na'am.
Za a zamna, to aka zo kuma daga an zamna za a wakilta wa'ansu, to kuma su zo za su magana kuɗin sadaki, sai dai su yi magana wasu kuɗaɗe daban da wata kyauta uwaye da kuɗin banza, sai a yi kuɗin ya yi sadaki ya wato shi ya kuɗi ya mutum ya za a da shi kuɗi.
Ban ɗan fahimci bayanin ba, akwai ɗan matsala, bai fito sosai ba. Kace kuɗin sadakin ne ba za a bayar ba, sai a yi magana waɗansu kuɗaɗe, ko me kace?
Ta shi kuɗin sadakin ba a magana shi, an zo an zamna sai a yi magana wasu kuɗaɗe, wani kyautar uwa da uba da wani kuɗin banza da wani wane, to wannan kuɗaɗen sai sun yi sadakin ma yawa, kanan daga baya a yi maganar sadakin kuma. Kuma wannan kuɗaɗe in baka ba da su ba a lokacin wannan, ko arman ba za a yi ba. Shi ya halitta mutum ya ba da su wannan kuɗin.
Tayyib, za ka ji bayanin insha Allah ta'ala.
Sai kuma tambaya ta biyu.
Na'am.
Akwai wata sallah da ake yi a ta ƙarshen azumi da ake tsakanin azahar da la'asar, ita wannan sallar ta tabbata suna ne ko kuma dai?
A ƙarshen azumi?
Eh, juma'a ta ƙarshen azumi ake ta tsakanin azahar da la'asar.
Sake yin ta raka huɗu ce, ya ce kafara ce ta shekara da ta gabata da wannan shekara.
Tayyib, za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Ba kuma sai wani tambaya, akwai wani malami da ya tambaya, na mance amma sunan shi da daɗewa ne haka.
To, me ya tambaya?
Ya ce ko akwai kyauta da ake ba da ta watan cikin watan Maris, 8 ga watan Maris, ya ce ya halitta mutum ya amshe ta wannan, sai baka fahimci abin da yake nufi ba, sai dai na mance ko daga ina ne mutum ya bugu.
Ma mene kyauta?
Sai kyauta ake ba da a watan Maris, 8 ga watan Maris, ya ce mutum ya halitta ya amshe ta.
Ok, a tambayan ma bata fito ba wancan satin ya bugo ko?
Eh.
8 ga watan Maris na me kyautan?
A'a, ya ce kyauta ce ne da ake ba da, ce to kuma ya halitta mutum ya amshe ta ko kuma dai.
Suwa suke ba da ita, musulmi ko kuma wanda ba musulmi ba?
To Allahu a'lam dai, shi dai kamar dai ya nuna kamar kana aiki ne ko a wani kamfani haka dai ake ba da ta.
Tayyib, zaka ji bayani insha Allah ta'ala.
Ma shi na gode, jazakallahu khairan malam. Kullum ina neman ku ban samu ku, sai yau aka yi ga da samu.
To alhamdulillah, tunda ai ka samu din.
Masha Allah, saka muku da alkhairi.
To Amin, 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 jazakallahu khairan. Yawa, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Tayyib, kafin dai a samu wani akan layi, tunda ina je wanda yake kan layin an samu matsala. A tambaya ta farko wanda bawan Allah ya yi, wato Bashir daga nan Sudan, ya yi ne akan cewa mutum ne ya rabu da matarsa, wato ya sake ta saki uku, bayan dama suna da yara guda uku. To sai ya samu wani malami ya masa fatawan cewa wannan sakin ba mu san dai ya sakin ya faru ba. Almuhim ya gyara cewa wannan sakin bai da tasiri, saboda haka bina ana kan wannan fatawa shi ya dawo da matar har suka sake aihuwan yara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne akan layi?
Aliyu daga Libya mana.
Aliyu daga Libya, kuna lafiya?
Na lafiya lau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, me bayaninka ko tambayarka?
Eh, tambaya ce ga yan guda.
Tayyib, mecece tambayar?
Mace in tana haila.
Na'am.
Tana shi.
Na'am.
Tana iya kitso ko ƙunshi?
Tayyib.
Eh, shi ne tambayar da nake.
Tayyib.
Insha Allah.
Za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Allah saka da alheri.
Amin, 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 amin. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce akan layi?
Ni ce wa Yazid daga Saudiya.
To, kuna lafiya?
Lafiya, ina gajiya.
Alhamdulillah, me tambayar ki?
Tambaya ta wani ciwo ne haka, ciwo ne ya sami wata ƙawata.
Ciwo?
Iwa, rashin lafiya ne, bata da lafiya.
Na'am.
To kuma sai ake gani kamar sihiri ne.
Na'am.
To shine kuma mai suna nashi aka saka ake yin istihara, ake cewa kamar istihara kamar ba ta da kyau, kamar haramun ce.
A mene a saka mene?
Yani istihara ce aka saka, ita ƙawar ta ta saka ta yi istihara.
To.
Iwa, to shine kuma ake cewa kamar haramun ne, shine ne na roko na shi in tambaye ka haramun in ne ko kuma yaya.
Tayyib. To me munasaban istikhara da rashin lafiya?
Lala, yani ciwon nata na iska ne, kuma kowane in ya gani ya inga cewa yani sihiri ne.
To ba ruqiya za a yi mata ba sai a mata istikhara?
Iwa, ruqiyya an daɗe da'ima ruqiyya yin ta ake kullum, an ta kai wajen shekara 3 bata da lafiya, kullum ruqiyya dan sati wani lokacin sau biyu ma ake mata.
Tayyib.
Iwa.
Tayyib, za ki ji bayani insha Allah ta'ala.
Iwa, tayyib, to na gode, Allah saka da alkhairi.
Madalla, za ki ji. Tayyib. Saboda haka wannan da ya yi masa wannan fatawa, tunda ba wani akan layi, bari mu dawo a kan wannan tambaya da wannan bawan Allah ya yi, cewa sai ya dawo da ita suka ci gaba da zama har suka sake haifin 'ya'ya, kuma a haka sai ya zo ya rasu. Bayan rasuwarsa sai magana ta taso, shin suna da gado ko ba su da gado? La shakka da farko tukunna ya kamata wato mutane su ji tsoron Allah. Kamar yadda na faɗa, wannan sakin ba mu sanya ya faru ba. Akwai sakin da saki uku ne, amma akwai saɓani akan tabbatar da shi ko rashin tabbatar da shi, wanda mun yi bayani a kansa.
Wadda zai zama na saki ukun a lokaci ɗaya, ko ya faɗa a lafazi ɗaya cewa ya sake ta saki uku. To wannan akwai tattaunawa idan irin wannan ne. To dama akwai saɓanin malamai akan shin wannan sakin ya tabbata ukun ne ko kuma za a ɗauke shi a matsayin guda ɗaya. Akwai wanda suke tafiya cewa guda ɗaya ne. Saboda ka in irin wannan ne, la'alla malamin ya gina fatawansa akan waɗanda suke tafiya akan cewa saki uku a lokaci guda ana ɗaukan shi saki ɗaya ne. Saboda haka idan akan wannan ne, ya tafi akan fahimta jikin fahimtar malamai akan wannan mas'ala, saboda haka babu wani abu a ciki. Saboda haka wa'annan komin da ya yi mata ya yi, sa'an nan kuma ‘ya'yan an haife su ‘ya'ya ne na halak, suna da gado, suna da komai da wato ga mahaifinsu. A in kuma ya yi son zuciya ne, saki ɗin ya tabbata, misali ya taɓa sakanta biyu, sa'an nan wannan shine na uku, wanda babu wani hanyar da za a iya gyara wannan face kamar yadda Allah ya faɗa, at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, har inda yake fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Idan har haka ne yayi son zuciya shi ya masa fatawa, to nan shi bai da laifi, laifin yana kan malamin. Saboda ka waɗannan ƴaƴa da aka haife su, an haife su da shubaha, amma tun da dai an gina akan wata fatawa ce, ba shi ne ya zauna shi kaɗai wato ya yanke wa kansa ko ya daidaita da matar suka dawo da auren ba, ya gina ne akan wata fatawa ta wani malami, to wannan laifin yana kan malami. Waɗannan ‘ya'ya suna da gadon mahaifinsu da aka haife su a wannan hali tun da shubaha ce, tunda waɗannan ‘ya'ya ba za a kira su ‘ya'yan zina ba, an haife su ne a cikin shubaha. Saboda haka dama a inda a ce ba mutuwa aka samu ba, yana da rai aka samu irin wannan fatawa, sai a ce fatawan ta ɓaci, auren za a raba auren. Amma ‘ya'yan da aka haifa a wannan tsakanin ‘ya'ya ne na halak, za a danganta su zuwa ga mahaifinsu. Shi kuma auren a ɓata shi har sai matar ta sake wani aure, idan sun rabu da wancan mijin, in ya so ya dawo da ita. Saboda haka batun cewa waɗannan ‘ya'ya suna da gado, lallai suna da gado kamar sauran ‘yan uwansu, wato wanda aka haifa kafin a samu wannan matsala ɗin. Laifi kuma in akwai yana kan wanda ya ba da fatawa. Saboda haka malamin ya ji tsoron Allah, in ba ya gina akan wancan kamar yadda muka faɗa yadda abin ya faru ba, to wannan shine akan abin da ya shafi wannan tambaya, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma bawan Allah da ya tambaya akan aure, mutum zai auri wato bazawara. To idan aka zo bayan an daidaita, wanda addinin musulunci ya bambance tsakanin auren budurwa da wacce ta taɓa yin aure, bazawara kenan, a wajen wato hatta zaɓen wanda ya kamata ta aura ita take da iko, da ita dama ta san zaman aure. Saboda haka abu mafi yawa na abin da ya shafi me ya kamata na sadakinta da menene, duk abu ne da ya dangance ta ita. Wato kenan abin da ya kamata tattauna ya kasance tsakaninta da wanda zai aure ta. Yake cewa to in aka zo ba za a yi maganan sadaki ba, sai a yi talabta waɗansu kuɗaɗe na waɗansu al'adu, saboda al'adu sukan bambanta. Al'adu wajen aure, wato yadda za a yi aure, wani kuɗaɗe za a bayar, akwai lefe, akwai menene, waɗannan al'adu ne da babu su addini, wanda ya kamata idan wannan al'adan zai yi tasiri wajen ɓata abin da yake na asali shine auren. Tunda dai an samu yadda tsakanin miji da mata za su yi aure, sai a kawo waɗansu abubuwa na al'adan da ake ganin in ba an yi su ba a fasa auren, wanda wannan yakan haifar da fitina, saboda sun riga sun ƙulla soyayya, amma a kawo waɗannan abubuwa kamar yadda yake tambaya a nan, cewa bayan sun daidaita da ita zai aure ta, sai a zo maimakon a faɗa masa sadakin da zai bayar, a samu a rufa a gama a yi auren, sai a kawo sai an yi kaza, sai an ba da kuɗin wane, sai an ba da kuɗin su wane, sai an ba da kuɗin kaza. Shi kuma bai da hali. Wannan zai kai a ƙarshe ya ce ba zai iya ba, a fasa auren, kuma soyayya ta shiga tsakani, sai a samu ɓarna wadda take da girma. Saboda ka ya kamata a kiyaye irin waɗannan abubuwa, a ji tsoron Allah. Wannan al'ada ce, ba addini ba ne, al'ada ce da ya kamata a kiyaye.
Abin da yake wajibi akan miji ya ba wa matarsa, wanda ko da bai da hali a lokacin ba zai hana aure ba, shine sadaki. Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla, wato ku bai wa mata sadakinsu, da ba a aure sai da sadaki. Amma kuma ba dole ba ne a lokacin a bayar da sadaki, kamar da Allah yake cewa wala junaha alaikum tallaqtumun nisa'a ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida. Babu laifi akan ku idan kuka saki mata kafin ku tare da su kuma ku ambata masu sadaki. Wato an yi auren, an ɗaura auren, an ɗaura ma ba a ma faɗi sadakin ba. Kenan ya halatta auren ya ɗauru ya kullu a shari'a, amma wato abin nan akwai bashi akan shi mijin na wato sadaki. Da hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo mutuwa yake cewa ya auri matarsa bai ambata mata sadaki ba, saboda ka in ya mutu a ganimansa da ya samu a guri kaza a bata shi. Saboda ka kenan shi sadakin kansa ma ba wai dole ba ne a faɗe shi ko kuma ya zama an biya shi a lokacin da za a ɗaura aure. Za a iya ɗaura aure ba a faɗi sadaki ba, daga baya su daidaita ya bata sadakinta, ko kuma a daidaita sadakin ba a biya ba, daga baya a biya sadakin, a matsayin ana bin shi mijin bashi. Amma a kawo waɗansu abubuwa wanda za su kawo tarnaƙi su sa auren ya fasa, wato ya fasu saboda shi mijin ba zai iya ba, la shakka waɗannan abubuwa ya kamata a kiyaye su. Wannan babu wani dalili da shari'a ta kawo na wani kuɗin da za a bayar sama da a shari'ance kuɗin sadaki. Sauran nauyi dama yana kan mijinta, in ta koma gidan shi ciyar da ita, tufatar da ita, zaunar da ita, duk wannan abu ne da sai ta tare ta koma. Wannan shine a wato jan hankali akan wannan matsala da wannan bawa ya tambaya. Abin da shari'a ta tabbatar ga miji dole ya bayar shine sadaki, kuma mun ji bayani akan sadaki. Amma waɗansu kuɗaɗe can al'ada ne, in matuƙar al'adan za ta kawo tarnaƙi wajen hana aure bayan an samu soyayya, to lallai ne wannan yakan haifar da barna a cikin al'umma. Allah ya sauwake, Allah shine mafi sani. Sai tambaya ta biyu, sai tambaya cewa akwai wata sallah da ake yi a juma'an ƙarshe na azumi raka guda huɗu na cewa yakan gafarta wato waɗansu zunubai. Wannan bayi da asali a shari'a. Babu wata sallah da ake warewa, bal ware juma'a ma umuman shari'ar musulunci wato ya hana a ware juma'a da wata nau'i na ibada ko nau'i na sallah. Hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, hakan nan hadisin Bukhari na Juwairiya, wanda hadisin Abi Huraira annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku keɓe ranar juma'a da wata ibada. A riwayan Imamu Muslim da tsayuwan dare ko da azumi. A riwayan hadisin Juwairiya da ya zo a cikin Sahihul Bukhari take cewa annabin Allah ya shiga gurin ta ranar juma'a, sai ta ce masa tana azumi. Annabin Allah ya ce kin yi azumi jiya? Ta ce a za ki yi gobe. Ta ce a. Annabin Allah ya ce ki karya azumin. Saboda ka ware ranar juma'a da wata ibada, la shakka wato addinin musulunci ya hana. Sa'annan kuma abin da aka sani a ƙarshen azumi shine abin da ake nema Lailatul Qadr, wato goman ƙarshe ɗin nan ake neman Lailatul Qadr. Saboda haka ba a ware shi da ranar juma'a ba cewa wato ranar juma'a ne za a yi wannan, kuma ba a ware cewa wato ga wani adadin raka'o'i ko kuma ga abin da za a karanta. Wannan ma anzalallahu bihi min sultan, bai tabbata ba. Duk hadisan da suka zo akai hadisan ƙarya ne. Saboda ka ba abin da ya tabbata na ware juma'an ƙarshen azumi da wata ibada ta sallah na raka guda huɗu da abin da za a karanta, wannan bai tabbata ba, bai inganta ba. Abin da ake yi a ƙarshen azumi kwana 10 nan shine neman Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kuma annabin Allah hadisai sun tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Ubadah ibn Samit, duk sun zo akan cewa a nemi, hadisin Abdullah bin Abbas cewa a nemi Lailatul Qadr a goman ƙarshe. A goman ƙarshe ake neman Lailatul Qadr. Kuma abin da ake yi mafi yawa shine salloli na qiyamul layl, na raya dare, kamar yadda zo a Sunan Abi Dawud hadisin Abi Dharr cewa annabin Allah a farkon goma ɗin ya tsaya musu zuwa kashin dare, kashin ukun dare na farko, Na biyu ya tsaya masu zuwa tsakiyar dare, na uku ya masu sallah sai da alfijir ta kusa ta riske su, wato suhur ya kusa ya tsere musu, duk sallah suke yi. Saboda haka shi sa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yake cewa wadda ya tsaya tare da liman har ya idar da sallah za a ƙirga masa matsayin yara ya dare yana sallah. Saboda haka wannan ba abin da ya tabbata a kai. Sai kuma akwai tambaya da wani ya yi, bawan Allah, na je ko a filin fatawa da ya gabata wanda bai fito sosai ba, akan cewa akwai wata kyauta da ake ware a yi ta a wato 8 ga watan Maris, wato wannan wata kenan da muke ciki. Shin menene hukuncin wannan? Wannan babu wani abin da ya tabbata a shari'a cewa akwai wato wani lokaci da ake ware, wanda wannan ya fi kamanni da al'ada waɗanda ba musulmi ba, wanda addinin musulunci ya yi umarni a saba musu al'adunsu. Na ware wato wani lokacin da cewa za a ware shi don wata kyauta, babu. Illa a lokutan da aka ware, misali azumi, watan azumi gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah bin Abbas da zai cewa annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne jarimi, mutum ne mai yawan kyauta, amma yakan ninninka kyautansa a watan azumi. Saboda ka wannan shine lokacin da wato ake kyauta, kuma babu sauran shekara duk ana kyauta kenan. Da Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, take cewa tana son ta yi kyauta, waye a cikin makwabtanta ya kamata ta yi mata kyauta ko ta yi musu kyauta? Annabin Allah ya ce wadda wato tafi kusa da ke, wanda ƙofar ta yafi kusa da naki kenan. Saboda haka babu wani cewa wato wani lokacin da ake warewa, kamar yadda muka san akwai ranar soyayya, akwai jas jiya ne ko shekaran jiya ake cewa ranar mata na duniya. Wannan babu wani wato abin da ya zo a shari'a wata rana. Shi musulunci abu ne dimatan. Da hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Alqama yake tambayan Aisha, shin annabin Allah ya kasance yakan ware waɗansu lokuta, waɗansu ranaku ko waɗansu watanni da wata ibada ta musamman? Aisha ta ce a'a, annabin Allah aikinsa dimatan, wato yakan yi aiki ne koyaushe, in ya fara baya yankewa. Wa zai iya abin da annabin Allah ke iyawa? Saboda haka kenan addinin musulunci, ko a ce ranan iyaye, da musulunci koyaushe iyaye biyayya ake musu. Ranan soyayya, soyayya bai da rana a musulunci. Son ƴaƴa, son iyaye, son Allah da manzonsa, duk waɗannan abubuwa addinin musulunci ya yi bayani abu ne da za ka yi shi rayuwarka gaba ɗaya. Saboda ba abin da ya tabbata na ware wata rana cewa shine ranar da za a ba da wani kyauta ko a karɓi wani kyauta. Wannan bai halatta a karɓi kyautan ba, saboda bidi'a ce. Sai tambayar mai tambaya cewa shin ya halatta ga mace wadda take al'ada ta yi kiso? To insha Allah ta'ala a biyo mu a filin fatawa na gaba, wannan tambaya za a ji amsassa in Allah ya yarda. Ana nuna man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe. Anan nake roƙon Allah subhanahu wataala, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. Allah Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Shugaba Nigeria Muhammadu Buhari, Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara masa lafiya, maido ta shi gida lafiya, ya ba shi hikma da sauran shugabannin musulmi wajen gudanar da sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Mu kuma talakawan da aka ɗora mana su a matsayin shugaba, Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon masu ɗa'a da yin haƙuri da duk abin da za mu gani. Wahala da ake sha, Allah ta'ala ya kawo mana saukinsa. Allah Ubangiji ta'ala ya zaunar da ƙasashen musulmi lafiya. Allah Ubangiji ta'ala ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan mamatu musulmi. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Duk wanda yake da wata buƙata da wata damuwa, Allah Ubangiji ya yaye masa. Duk abin da yake nufi na alkhairi, Allah ya tabbatar masa da shi, matuƙar wato alkhairi ne gare shi duniya da lahira. ‘Ya'yanmu Allah Ubangiji ya musu albarka. Wannan gidan talabijin mai albarka, Allah Ubangiji ta'ala ya daɗa masa ɗaukaka. Ma'aikatan, Allah Ubangiji ya kara masa hikima. Allah Ubangiji ya ɗora masu waɗannan ayyuka a mizanin kyawawan ayyukansu, ya biya masu bukatunsu. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.